الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Jumadal Ula, jira 1443, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 12, 2021 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasinmu na uku a cikin wannan sura, shine kuma darasi na 230 a cikin Alkur'ani. Muna cikin aya ta uku, kuma malam zai karanto daga farkon sura, Alif Lam Mim, zuwa aya ƙarshen aya ta huɗu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah ta'ala ya ce, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi, rayayye wanda yake tsaye da zatinsa. Nazzala alaikal kitaba, ya sassaukar maka da littafi wanda shine Alkur'ani, bil haqqi, ya saukar maka da shi da gaskiya ko tare da gaskiya, yana kunshe da gaskiya, wanda shi kuma Alkur'ani shi ma gaskiya ne. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata littattafan da suka gabace shi, domin sun ambace shi ya zo ya gaskata su, ko kuma yana mai gaskata su ta hanyar tabbatar da abin da suka tabbatar da kuma wafaƙa musu a kai. Wa anzala Taurata wal Injil, sannan kuma ya saukar da Attaura da Injila. Waɗannan gabar akan ta muka tsaya a darasin da ya gabata. Ya ce wa anzala Taurata wal Injil, ma'ana yana daga cikin rahama da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'umma ko ya yi ma bayansa, shine saukar musu da littattafai ta hanyar manzanni da ya aiko zuwa gare su. Daga cikin littattafan da ya saukar akwai littafi mai girma wanda shine Alkur'ani, wanda aka saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma da ya zo bai saba wa littattafan da suka gabata ba, sai ya gaskata su ya kuma wafaka musu akan abin da suke karantarwa na tauhidi da kuma kyawawan ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Sannan Allah ya saukar da Attaura da Injila, wa anzala Taurata wal Injil. Allah ya saukar da wa'annan littattafai guda biyu masu girma wanda su ne Attaura da Injila. Attaura suka ce suna ne na Ibraniyanci, ismun ne Ibrani lil kitab alladhi anzalahu Allahu ala Musa alaihi salam, suna ne na harshen al-Ibraniya wanda Allah ya saukar da shi ga Annabi Musa alaihi salam, liyakuna shari'atan lahu wa liqaumihi, dan ya zama shari'a a gare shi, shi Annabi Musa da kuma al'ummarsa. Shi ma al-Injil suka ce kalima ce Yunaniya, Ma'ananta al-bushara, ce ma'ananta shine bushara, da shi ma suna ne lil kitabin ladhi anzalahu Allahu ala Isa alaihi salam, suna ne na littafin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Isa alaihi salam. Malamai sun yi maganganu da dama akan asalin wa'annan sunayen, sunaye ne na Larabci ko ba na Larabci ba ne, ana iya ishtikakin su daga kalmomin Larabci ko ba daga nan aka yi ishtikakin su ba. Sun yi maganganu da dama, musamman Ƙurɗubi ya yi doguwar magana, Zamakhshari ya yi doguwar magana a kai, Fakhruddin Razi shi ma ya yi magana akan wannan da sauran malamai. Amma Ibn Ashur, wanda shi ne zo daga baya-baya, wanda shi ne ke cewa at-Taura ismun lil kitabil munazzali ala Musa alaihi salam. At-Taura suna ne na littafin da aka saukar da shi akan Annabi Musa, wa huwa ismun Ibrani, ya ce suna ne wanda yake na harshen Ibraniyanci. Yace asalinsa tauran, asalin kalmar Injila tauran, ma'anarsa alhuda. Yace zahirin abin da yake nunawa ism ne lil alwahi allati fiha alkalimat al-ashr, suna ne na alluna wanda a jikinsu akwai kalmomin nan guda 10 allati nazalat ala Musa alaihi salam, wanda suka sauka akan Annabi Musa alaihi salam. Sun sauka akan Annabi Musa, ya ce fi jabal at-Tur, a dutsen at-Tur, fi jabal at-Tur. Yace li annaha aslu shari'a allati jaa fi kutubi Musa, da wa'annan kalmomin guda 10 su ne asalin shari'a wadda ta zo wa Annabi Musa, wadda aka saukar wa Annabi Musa. Fa atlaqa dhalika al-ism ala jami'i kutubi Musa, to sai aka yi itlaqin wannan sunan akan dukkanin littattafan da aka saukar wa Annabi Musa. Yace wal yahudu yaquluna sifr tauran, su Yahudawa haka suke kiranta sifir tauran ko kuma sifir turan. Yace falamma dakhala hadha al-ism ala al-arabiyya, a lokacin da wannan sunan ya shigo cikin Larabci, to adkhalu alaihi lam at-ta'rif, ya ce sai suka shigar masa da lamun ta ta'rifi allati tadkhulu ala al-awsafi wan nakirat, wanda suke take shiga cikin sifofi da kalmomi wanda suke nakira, litasira a'laman bil ghalaba, domin su zama alam ta fuskar rinjayarwa. Yace kamar al-aqaba. Yace daga cikin malaman tafsiri, ya ce yana daga cikin malaman luga da malaman tafsiri, inji Ibn Ashur, ya ce akwai man hawalu tawjihan lishtiqaqihi ishtiqaqan arabiyyan. Yace wa min ahli at-lugha wa tafsir man hawalu tawjihan lishtiqaqihi ishtiqaqan arabiyyan, akwai wanda suka yi ta yunkurin su juya wannan sunan na at-Taura ya zama an tsago shi ne daga cikin kalmomi na Larabci. Faqalu, har suka ce innahu mushtaqqun min al-waryi wa huwa al-waqdu, an tsago kalmar at-Taura ne daga al-waryu, shine kunna abu, shine a kunna abu ko a kunna wuta. Yace wa rubbama aqdamahum ala dhalika amrani, kenan sai zamo daga mai haske, kenan daga alwaryu ne, shine ka kunna wuta domin ta bayar da haske. Kenan ya zama an tsago mata wannan suna daga wannan dan a nuna cewa at-Taura haske ce, wato tana ɗauke da shari'a, tana ɗauke da haske. Yace to so da dama abin da ya sa suka yi wannan ishtiqaqin al'amura ne guda biyu. Ahaduhuma dukhulu at-ta'rif alai, saboda sun ga al ta shige shi, saboda sun ga al ta shiga cikin sunan at-Taura. Yace wa huwa la yadkhulu ala al-asma al-ajamiyya, suka ce kuma al ba ta shiga cikin sunaye na ajamanci. Suka ce, ya ce amma an ba su amsa akan wannan, wa ujiba bi alla mani min dukhuliha ala al-mu'arrab. Yace amma an ba su amsa wanda suka yi waccan magana akan cewa ba abin da zai hana al ta shiga sunan da aka larabtar da shi, ko da ba balaraben suna ba ne, idan aka larabtar da shi to al tana iya shigarsa. Suka ce kama qalu al Iskandariya, kamar da suka ce Iskandariya. To amma shi Ibn Ashur ya ce wa haza jawabun ghairu sahih, amma wannan amsar ba ita ce amsar da ta dace ba. Yace lanal Iskandariya wazanun arabi, domin Iskandariya wazani ne na Larabci, iz huwa wato nisbun ila Iskandariya, domin nisba ce zuwa ga al-Iskandar, nisba ce zuwa ga al-Iskandar. Yace amma falwashhu fil jawab, abinda zai zamo shine amsa, ya ce innahu innama ulzima at-ta'rif, an lazumta masa al, ita at-Taura aka sa mata al, an lazumta mata wannan al din. Yace li annahu mu'arrabun an ismin bi ma'ana al-wasf, Saboda an larabtar da shi daga suna da ma'ana sifa. Yace falamma arrabuhu alzamuhu lama lidhalik, da suka larabtar da shi sai suka lazamta masa al saboda wannan. Wannan ita ce fuska ta farko da ta sa waɗancan malamai suke cewa kenan suna ne da aka tsago shi daga kalmomin larabci. Fuska ta biyu da ta sa suka yi wannan tunanin, ya ce annaha kutibat fi suhafi bil ya, saboda an rubuta ita kalmar attaura a cikin mushaf na alkur'ani, an rubuta ta da ya'un. Aka ce attaura, sai aka rubuta ta da wannan alif din attaura, sai aka sa mata wato abin nan, an rubuta ta da ya'un. Yace wa haza lam yazkuruhu fi tawjihi kaunihi arabiyyan, amma wannan ba su ambace shi ba wajen fuskantar da cewa fuskantar da kasancewarsa larabci. Wa sababu kitabatihi kadhalik al-isharatu ila lughati al-imala, amma abin da yasa aka rubuta at-taura, aka rubuta at-taura, sai kaga an sa alif wani guri kuma kaga an sa yamna, saboda ayi ishara zuwa ga lugar da take karanta shi da imala, at-taureta, at-taure. Akwai masu karanta at-taure, to da suka zo rubuta sai suka yi wannan abun nibra ta ya'un, saboda ayi ishara zuwa ga masu karanta shi da imala. Yace don haka wannan ba su ɗauke shi a matsayin shi ne fuskar da ta sa suka ce al-taura kalma ce da aka tsago ta daga cikin kalmar larabci ba, saboda ayi ishara zuwa ga luga ta imala. Don haka dai shigar al ba shi yake nuna kalmar attaura ta zama kalma ba larabiya ba, domin akwai kalmomi da ba na larabci ba, idan aka larabtar da su aka mai da su kalmomi na larabci, ya zama wannan larabci ɗin su da aka yi ɗin wannan sunan ya zama kamar alam ga wannan sunan, to sai a sa masa al ta ainihin ta'arifi. Shi yasa aka sama kalmar attaura al, aka ce mata attaura, ba wai dan kasancewarta balarabiya ba. Yace amma ita injila, wa ammal injilu, ce amma ita injila fasmun lil wahyi alladhi uhiya bihi ila Isa alaihi salam, ce suna ne na wahayin da aka saukar da shi zuwa ga annabi Isa. Fajalahu ashabuhu, fajama'ahu ashabuhu, ce sai almajiran shi annabi Isa suka tattara wannan wahayin guri ɗaya. Wa huwa ismun mu'arrabun, shi ma suna ne da aka larabtar da shi. Ce qila min ar-rumiyya, wasu kace kalma ce ta Rumawa. Wa asluhu, asalinsa ithanjiliyun ko isanjailun ko jailiyun, isanjailiyun, ma'anansa alkhabaru tayyib, labari wanda yake mai kyau, labari mai daɗi. Yace daga nan sai aka larabtar da shi sai zama al-injil. Yace fa madluluhu madlulu ismil jins, da haka abin da yake nuni zuwa gare shi shine yana nuni zuwa ga ism ne na jinsi, ismul jinsi ne al din. Yace walizalika adkhalu alaihi, wato adkhalu alaihi kalimat at-ta'rif, shi sai shi ma suka shigar masa da kalma ta ta'rifi wanda shine al, suka ce al-injil fi lughati rumiyya, su ma a lugha ta rumanci sun sa masa al, a lugha ta rumanci sun sa masa al. Amma falamma arrabahu al-arab, a lokacin da larabawa suka larabtar da wannan kalmar, adkhalu alaihi harfu ta'rif, to shi ma sai suka shigar masa da harafi na ta'rifi, sai suka ce al-injil. Yace wa zakara al-Qurtubi an al-Thalabi, Qurtubi ya ambato daga Imam al-Thalabi anna al-injila fi suryaniyya wa hiya al-aramiyya. Yace Thalabi yana cewa kalmar al-injil luga ce ta as-suryaniya, harshen suryaniya. Yace da kalma ta wato al-aramiyya ma'ananta ankaliyun. Ankaliyun, ya ce kalmar ankaliyun, ya ce da haka suke kiranta. To su kuma da larabci sai suka mai da ta al-injil. Yace da haka asalin kalmar kalma ce ta as-suryaniya, inji as-Salabi, kamar da Qurtubi ya hakaito. To sai Ibn Ashur yake mai da martani akan wannan, ya ce wala alla Thalabi ishtabaha alaihi ar-rumiyya bis-suryaniya, ya ce mai yiwa Salabi harshen rumanci ne ya cakule mashi da harshen suryaniya, li'anna hadhihi al-kalima laysat suryaniya, ce domin kalmar al-injil ba suryaniya bace, wannan kalmar ta ankaliyun ba suryaniya bace. Wa inna ma lamma nataqa biha nasara al-iraq, lokacin da nasaran Iraki suka yi furuci da ita, zannaha suryaniya, sai Sa'alabi ya tsammani cewa kalma ce suryaniya. Aw la'alla fil ibarati tahrifan wa sawabuha al-yunaniya, Ko kuma a cikin kalmar an samu tahrifi ne, asalin abin da yake nufi al-yunaniya, to masu rubuta sai suka rubuta asuryaniya. Wa huwa fil yunaniya, wanda kalmar a yunaniya takan zo da lafazin uwaniliyun, ai al-lafzul fasih kenan, ma'anarta al-lafzul fasih kenan, ma'anar injila suna nufin lafazi wanda yake da fasaha. Yace wa qad hawala ba'du ahli al-lugha wa tafsir ja'alahu mushtaqqan min an-nujli. Yace da yawa daga cikin malaman lugha da tafsiri sun yi yunkurin su ce kalmar al-injil an tsago ta ne daga an-nujlu, ce wa huwa al-ma'u alladhi yakhruju min al-ard, shine ruwan da yake bubbugowa daga cikin ƙasa. Yace wa zalika ta'assufun aidan, wannan ya ce kallafawa kai wahala ne shi ma. Da haka dai asalin kalmar ba ta larabci bace, wannan shine kauli rajihi kenan. Da kalmar at-taura da al-injil dukkaninsu ba kalmomi ba ne da larabci, amma da suka shigo cikin harshen larabci to sai aka sa musu al ta ta'arifi saboda shigowarsu cikin harshen, an mai da su kamar kalmomi wato wanda ake amfani da su a cikin harshen larabci. Yace wa hamzatul injil maksura fil ashhar, to alhamzar al-injil takan zo da kasra ne bisa ga abin da ya fi shahara, liyajriya ala wazn al asma'i al arabiyya, domin ta gudana akan wazanin sunaye na larabci. Yace li'anna if'ilan mawjudun bi qillatin, domin wazanin if'il da larabci samamme ne amma kaɗan ake samun sa, bai da yawa. Yace mislu ibzimin, ibzim kamar ibzim, ibzim shine kamar wani abu da ake saba linzamin doki. In aka saba doki linzami a baki, akwai abin da ake ɗaurowa daga sama, to sai a sa wani ƙarfe sai a soka, kamar dai sancir da ake sawa ta wando, sancir kinan ta wando, wannan kai na sancir wanda sai ka fata yana da huda, akwai wani ƙarfe da zaka sa sai ya tare wannan fatar, ba zai koma ba. Ba kaimi ba. In zaka samu doki linzami, in ka sa masa linzami a baki, in ka sake faɗuwa zai yi, in ka sake faɗuwa zai yi. To akwai wata fata da ake sa masa nan a fuskansa shi doki, ta biyo ta nan bayan wuyansa haka. To in ka zo zaka daure, dole akwai wani abu mai kama da sancir wanda zaka sa, akwai wani dan ƙarfe da zaka soka cikin wata huda. In ka sa cikin huda sai ya riƙe. To wannan dan kai din haka wanda yake da wani dan ƙarfe wanda fata take kurduwa mai huda ka sa, kamar sancir dai, ba ka san sancir ba da ake daure wando, to kamar haka yake. To wannan abun sancir din, kai na sancir da larabci suna kiransa ibzim. To kaga wannan ibzim din wazani ne wanda ba a samu shi da yawa da larabci, kalmar ibzim. Shi yasa tunda akwai wazanin, to da aka tashi kiran injil sai suka sa kasra dan wazanin ya dace da wazanin ibzim, wazanin larabci ya dace da wazani na if'il da larabci. Yace wa rubbama nataqa bihi bi fathi alhamza, wasu sun furta da yi ma alhamza din fataha a ce al-anjil. Yace wa zalika la nazira lahu fil arabiyya, amma wannan ba da nazir, ba wata kalma da ta yi kama da wannan a cikin harshen larabci. Da haka al-injil din shine aka samu kalmar ta dace da wasu ɗaiɗaikun kalmomi na larabci. Zaka dai a taƙaice Allah ta'ala ya ce alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi, wanda shi ne rayayye wanda yake tsaye da zatinsa kuma yake tsaye wajen kulawa da bayansa. Da zala alaikal kitaba, ya sassaukar maka da littafi wanda shine alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata littattafan da suka gabace shi. Wa anzala at-taurata wal injil, sannan ya saukar da littafin at-taura da littafin injila. Yace min qablu hudan linnasi, min qablu daga farko, ma'ana kafin saukar alqur'ani. Min qablu sai aka kawo ta da damma, ya zama mabniyan alal qa'idati al-ma'rufa fiha, aka gina ta akan ka'ida da take sananniya game da qablu da kuma yan uwanta, cewa idan aka shafe mudafin ɗinsa aka kuma yi nufin ma'anar mudafin ɗin, sai abin nan sai a gina ta akan damma. Min qablu hudan linnas, min qablu an mudafun ne, an shafe mudafun ilai, to sai a sa masa damma. Duk inda min qablu ta zo, idan har aka shafe mudafun ilaihi ɗinta, to sai a sa mata damma. Wannan ka'ida ce sananniya a larabci, shi yasa aka ce min qablu hudan linnasi, daga can farko, ai min qablu inzalil qur'an, kafin saukar alqur'ani aka saukar da su at-taura da injila din, hudan linnasi, a matsayin shari'a ga mutane. Wannan min qablu din muta'alliq ne bi anzala, Wannan jar ne wa majrur wanda muta'alliqun ne bi anzala. Shi kuma hudan ko ya zama halun ne min at-taurat wal injil, shi yasa ba a yi masa tasniya ba, aka ce min qablu hudan linnasi, ba a kawo shi musanna ba, tunda can an ce at-taurata wal injil, sai aka ce min qablu hudan linnasi, aka mayar da shi, aka bar shi a matsayin mufradi saboda masdar ne, saboda masdar ne sai aka bar shi a matsayin mufradi, ba a kawo shi musanna ba. Kenan sai ya zama hal ne min at-taurati wal injil, kuma yana halatta ya kasance maf'ulan ne li ajalihi, maf'ul ne li ajalihi, amil dinsa sai ya zama shine anzala, ay wa anzala at-taurata wal injil min qabli tanzilil qur'ani li ajali hidayatin nas. An saukar da at-taura da injila kafin saukar da alqur'ani, an saukar da shi li ajalihi, zai maf'ul ne li ajalihi, kenan li ajali hidayatin nas, domin ya zamo shiriya ga mutane wanda aka saukar da shi zuwa gare su, ya shirya da su zuwa ga gaskiya, wanda daga cikin jimillar gaskiyar da wa'annan littattafai suka zo da shi, wanda shine at-taura da injila, shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayya ga manzon Allah idan aka aiko shi. At-taura da injila sun zo da wannan bayanin, sun zo da bushara cewa akwai wani manzo da zai zo daga baya, idan ya zo a bi shi. Da haka shiryar da attaura da injila suka zo da ita, daga ciki akwai bayani da suka zo da shi akan imani da manzon Allah sallallahu alaihi da kuma bin sa idan an aiko shi, domin sun ƙunshi bushara game da wannan, sannan kuma sun zaburar game da yi masa da'a sallallahu alaihi wasallam idan Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Kenan abin da ake nufi da hidaya a nan sai ta zama ita ce hidayatu dilala allati yatarattabu alaiha hidayatu tawfiq. Ana nufin hidaya ta dilala, hidaya ta shiryarwa da faɗakarwa da irshadi, wadda kuma hidaya ta tawfiqi take rattabuwa a kanta. Ba a samun hidayatu tawfiq sai an samu hidayatul irshad. Dole sai ka bi shiriya, ka bi hanyar annabawa, sannan ka samu shiriya ta gaman katar. Da haka su littattafan suna zuwa ne da hidayatul dilala, amma kuma akan wannan hidaya din ne hidayatul tawfiq take rattabuwa. Shi yasa da aka zo aka ce hudan linnasi umuman, aka ce at-taura da injila shiriya ne ga mutane, an gane ko, hudan linnas, da shi kansa alkur'anin dukkaninsu shiriya ne ga mutane. Aka kawo shi umuma, ma'ana shiriya ne hatta ga kafirai. Da alkur'ani da attaura da injila shiriya ne ga dukkanin mutane har da kafirai. Amma hidayatul irshad, shiriya ta irshadi, shiriya ta faɗakarwa, shiriya ta wa'azi, an gane. Amma shiriya ta gaman katar, to wannan kuma shi wani abu ne daga Allah. A nan sai mu fahimci rahamar Ubangiji game da halittansa da yadda yake bawa halittarsa kulawa a yayin da ya kasance yana saukar musu da littattafai a kan manzanninsa domin waɗannan littattafai ɗin su zama shirya ga mutane. Yana aiko manzanni zuwa ga bayansa domin su shiryar da su zuwa ga abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wannan kaga kulawa ce da kuma rahama, inda Allah ya ga dama sai ya bar bayansa su rayu yanda suka ga dama, sai ya bar su su rayu sagaga kamar dabbobi, su yi ta faɗa kansu, jefa kansu cikin hallaka. Amma bai bar su haka ba, sai ya aiko musu littattafai domin ya zamo shirya gare su, ya aiko musu manzanni domin su ɗora su akan hanyoyi na shirya. Sannan akwai tabbatar da hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala a wajen hukunce-hukuncensa na shari'a, kamar yadda yake da hikima a wajen zartar da hukunce-hukuncensa alkauniya. Yadda a cikin hukunce-hukuncen Ubangiji alkauniya, abubuwan da Allah yake zartarwa, yake hukuntawa na abin da ya shafi rayuwa, akwai hikima. Duk abin da kaga Allah ya zartar, ya gudanar a wannan rayuwar, akwai hikima a ciki. Saukar ruwan sama akwai hikima a ciki, halittar sama da ƙasa akwai hikima a ciki, fitar da tsirrai akwai hikima a ciki, hatta abubuwa na sharri da muke gani suna gudana, a sauka a jarrabe ka da rashin lafiya, ko a jarrabe ka da mutuwar wani makusancinka, ko wani abu, ko wani a jarrabe ka da talauci. Duk wannan abubuwa da Allah yake hukuntawa, hukunce-hukunce, kaddara ta Ubangiji alkauniya, akwai hikima ciki. Shi babu abin da Allah yake yi haka sudan ba tare da wata hikima ba. To yanda yake wato al'amuran Ubangiji da suke gudana, al'amuransa da suke gudana wanda suka shafi kaddara da hukunta abubuwa na kaddara, akwai hikima a ciki. To haka cikin abubuwan da Allah yake shar'anta wa mutane na dokoki akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya shar'anta na doka, a yi kaza, a bar kaza, kaza halal ne, kaza haram ne, To akwai hikima wajen halatta abin da aka halatta, akwai kuma hikima wajen haramta abin da aka haramta. Sawa'un mun gano hikimar ko ba mu gano ba, lalle akwai hikima. Shi yasa ya ce ya saukar da Attaura da Injila a matsayin shiriya ga mutane. Yana ita ce hikimar saukar da su. Me hikimar saukar da Alkur'ani? Me hikimar saukar da Attaura da Injila? Don su zamo shiriya ga mutane, don su zamo shiriya ga mutane. Wannan shine hikima. Da haka a cikin dukkanin al'amuran Ubangiji akwai hikima. Sannan kuma akwai wato nuna cewa ita shiriya ta Alkur'ani nau'i biyu ce. Shiriya ta Alkur'ani nau'i biyu ce. Akwai hidaya amma, akwai kuma hidaya khassa. Akwai shiriya gamammiya, akwai shiriya keɓantacciya. Hidaya amma ita ce wadda hudan linnasi take nuni zuwa gare ta. Hidaya amma shine Allah ya ce hudan linnasi, ma'ana wata ita ce hidayatul irshadi din. Kenan At-Taura da Injila da kuma shi Alqur'ani suna da hidaya amma, wato gamammiyar shiriya. Shi yasa aka ce hudan linnasi, su shiriya ne ga mutane. To Nana ana nufin hidayatul irshad, wato shiriya, wato ainihin abun nan ta shiryarwa, hidaya ta shiryar da mutane da faɗakar da su. To akwai hidaya khassa, shiriya wadda take keɓantacciya, wadda hudan lil muttaqina take ishara zuwa gare ta. Shi Alqur'ani shiriya ne ga masu takawa, wanda aka zo musu da bayani suka karɓi bayanin, suka zama masu takawa. To sai Alqur'ani ya zama shiriya gare su, shiriya ta gaman katar. Kenan hudan lil muttaqina da Bakara aka buɗe Bakara da shi, na yana nufin hidaya khassa. Ita kuma hudan lin nasi wadda ta zo a farko farkon suratu Ali Imran, wadda tana nufin hidaya amma. Kenan Alqur'ani yana ɗauke da dukkan wa'annan hidaya guda biyu, akwai hidaya amma, akwai kuma hidaya khassa. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya ƙayyade wannan shari'a, ya ƙayyade wato saukar Attaura da Injila, ya ce min qablu, ya ce min qablu, sai ce hudan linnasi. Me hikimar sa wannan ƙaidin? Ya ce ya saukar da littafi, nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, sai ce wa anzala at-taurata wal injil, sai ce min qablu hudan linnasi. Me hikimar sanya kaidin min qablu kafin a ce hudan linnasi? Ana iya cewa wa anzala at-taurata wal injili hudan wal injil hudan linnas, amma sai aka ce min qablu. Malamai suka ce dan kada wani ya samu wahamin cewa shari'a ta Attaura da Injila shari'a ce wadda take mustamirra ba'da nuzulil Qur'an. Kar ka samu wahamin cewa shari'ar su shari'a ce mai shuɗewa bayan saukar Alqur'ani. Shi yasa aka ce min qablu, su shari'an su min qablu ce. An gane ko? Daga lokacin da Alqur'ani ya sauka, sai zama Alqur'ani yanzu shine shari'a ga mutane. Saukar Alqur'ani sai dakatar da hidaya ta Attaura da Injila, sai zama yanzu Alqur'ani shine shari'a ga mutane. Shi yasa aka ce min qablu. Kenan nan min qablu za ta ƙunshi an saukar da Attaura da Injila kafin saukar Alqur'ani. Sannan kuma yana fa'idantar da abu na biyu, wanda shine shiriyan Attaura da Injila ta dakata. An gane ko? Min qablu, kafin saukar Alqur'ani ne suke shirya, kafin saukar Alqur'ani ne suke shirya wa mutane. Amma bayan saukar Alqur'ani, Alqur'ani shi ya ci gaba da jagorantar mutane zuwa ga shirya, su kuma sai aka shafe hukuncinsu. Ina fata an fahimci wannan. To wanda shine hikimar sanya wannan kaidi na min qablu. Sannan akwai ishara zuwa ga cewa su wa'annan Attaura da Injila din kamar zaman shimfiɗa suke domin saukar Alkur'ani, kamar zaman muqaddima ne. Kana son za ka yi karatu, sai ka yi muqaddima sannan ka fara karatu. To su sun zo ne a matsayin muqaddima kafin Alkur'ani ya sauka, domin Alkur'ani shi ne wanda yake ɗauke da shari'a wadda take wato cikakkiya, wanda shi ne tamamu muradillahi min albashar, shi ne wato cikar manufar Ubangiji game da halittunsa gaba ɗaya. Shi yasa ya ce inna dina inda Allahi al-Islam, addini a wajen Allah karɓaɓɓe shine mai musulunci wanda Qur'ani ya sauka da shi. Attaura da Injila sun zo da wasu hukunce-hukunce a matsayin shimfiɗa kafin zuwan Alƙur'ani. Don haka kamar ana nuna alhuda alladhi sabaqahu ghairu tam, kamar ana cin a ce shiriyar da ta gabaci Alƙur'ani ba cikakkiyar shiriya ba ce 100%. Sai da Alƙur'ani ya zo sannan ya zo da me? Da cikakkiyar shiriya. Don haka sai zamo abin da ake nufi da annasi kuma da aka ce hudan linnasi, Attaura da Injili shari'a ne ga mutane amma min qablu, kafin zuwan Qur'ani. Da Qur'ani ya zo ya ci gaba da jagorantar mutane. Da aka ce musu kuma hudan linnasi, abin da ake nufi da annas shine wanda ya aiki da Attaura da Injila din. Annasu ana nufin mutanen da suka yi aiki da ita Attaura da Injila, wanda su ne Banu Isra'il. Kuma zai iya ɗaukar hudan linnasi ya zama mutane gaba ɗaya, ya zama hadda wannan al'ummar kalmar annasi ɗin za ta ƙunshe su. Duk da mu ba a bautar da mu da Attaura da Injila ba, ma'ana ba a kallafa mana mu yi aiki da Attaura da Injila ba, da haka mu ba a kallafa mana yin aiki da su ba. Amma kuma duk da haka kalmar annasu za ta kunshe su, domin shiriya ne daga Allah, hudan linnasi, shiriya ne ga mutane. Kenan zai iya zama hadda mutane gaba ɗaya Attaura da Injila shiriya ce a gare su, duk da mu ba a kallafa mana ba. Shi yasa malamai suka samu saɓani, shi shar'u man qablana shar'un lana ko ba shar'un ba ne lana? Shari'a wanda ta gabace mu tamu ce ko ba tamu bace? Malamai sai maganganu akan wannan. Amma abin da Qur'ani ya zo da shi wanda yake ya dace da shari'ar wanda suka wuce kafin mu, wanda sai a yi aiki da shi, wanda bai ci karo da shari'ar mu ba, wanda kuma sai a yi aiki da shi. Sauran shari'o'insu kuma wanda da Alkur'ani ya zo ya shafe su, to kuma sai ba zai zama shari'a, ba zai zama shari'a a gare mu ba, kamar da wannan bayani mun sha yin sa a gurere daban-daban. Don haka wayannan littattafai guda biyu a yanzu, Attaura da Injila, ba sa zama shiriya ko ba shiriya ba ne a gare mu. Me yasa? Domin a cikinsu akwai abin da yake gurɓata tauhidi, a cikinsu akwai abin da yake gurɓata siffofin Ubangiji, a cikinsu akwai abin da yake lalata bisharar da aka yi da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda sun caccanza su, sun caccanza su daga asalin yanda suke. Yadda a ce suna nan yanda suke, to da sai su zama shiriya a gare mu cikin abin da ya dace da shari'ar mu. Amma sun caccanza su, hannun sun miƙa hannu sun caccanza su. To caccanza su ɗin da suka yi, to shi yasa ba za su zamo wato ainihin shiriya a gare mu ba. Shi yasa Imam al-Alusi yake cewa wa abbara fi janibi at-Taurati wal Injil, Ubangiji yayi ta'abiri dangance da abin da ya shafi ɓangaren at-Taura da Injila bi qawlihi anzala, ya ce anzala wa anzala at-Taurata wal Injil, ya ce lil isharati ila annahuma lam yakun lahuma siwa nuzulin wahid, dan ai ishara zuwa ga cewa su at-Taura da Injila ba su da wata sauka face sauka guda ɗaya, kai tsaye sun sauka ne zuwa ga annabawa, bi khilafil Qur'an, sabanin Qur'ani, fa inna lahu nuzulaini, ya ce shi alqur'ani sauka biyu yayi, nuzulan min al-lawhil mahfuz ila baitil izza min sama'id dunya jumlatan wahida, wa nuzulan min dhalika ilayhi sallallahu alaihi wasallam munajjaman fi 23 sana ala al-mashhur. Yace alqur'ani sauka yayi, akwai sauka daga lawhul mahfuz zuwa baitul izza wanda yake sama ta farko, anan ya sauko jumlatan wahida daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza, wannan ita ce saukansa ta farko. Sannan akwai nuzulan min zalik, saukowa da alkur'ani yayi ta yi daga shi baitul izza din munajjaman da guntu guntu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekaru 23, ya ce bisa magana mafi inganci. Shi yasa yuqalu fihi nazzala wa anzala. Daga shi alkur'ani ana amfani da kalmar nazzala, ana amfani da kalmar anzala. Idan aka ce anzala to daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza, aka ce nazzala daga baitul izza zuwa ga manzon Allah a lokacin da ya sauka da guntu guntu. Yace haza wa laysa at-taura allati baina aydina baina aydi al-yahudi al-yawm hiya at-taurat allati anzalaha Allah ala Musa. Da haka wannan sai nuna cewa ita wannan at-taura wadda take hannun Yahudawa a yanzu, at-Taurat da take hannun Yahudawa a yau, ba ita ce attaurar da Allah ya saukar wa Annabi Musa ba. Dan kaga yabo Yahudi ya riƙe littafi ya ce wannan attaura ce, to kada ka rudu ka ce Allahu akbar, kaga attauran Musa ba ita bace, ba ita bace wadda Allah ya saukar wa Annabi Musa. Allah subhanahu wataala ya bayyana haka a gurere da dama a Qur'ani, cewa wasu daga cikin Ahlul kitabi sun sa hannu sun caccanza wannan attaurar, sun canza ma'anoninta, sun canza kalmomi daga bagiransu. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala inda Allah yake ishara zuwa ga wannan, ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir.
Allah ta'ala ya ce ya ku ahlul kitabi, haƙiƙa manzanmu ya zo muku, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi, yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi, yana mai bayyana muku da yawa daga cikin abin da kuka kasance kuna ɓoyewa na daga littafin. Ashe akwai abubuwan da suka yi ta ɓoyewa. Wa ya'fu an kathir, kuma yana yafiya game da yawa daga cikin abin da kuka ɓoye. Annabi ya tona asirin abubuwa da yawa da suka ɓoye, irin su ayar rajmu da sauransu. Sannan kuma ya bar wasu abubuwa da yawa da suka ɓoye bai tona asiri ba, ya ƙyale su, domin shari'a ce an riga an shafe ta, yanzu ba a da buƙatar ta, da aka ƙyale su, ba a tona asirin abubuwa da yawa da suka ɓoye ba. Ga kuma faɗin Allah ta'ala, fa bima naqdihim misaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu hazzan mimma dhukiru bih. Allah ta'ala ya ce yana wato saboda warware alƙawuran su da suka yi ta yi, la'annahum, sai muka la'ance su, muka tsine musu, wa ja'alna qulubahum qasiya, muka mai da zukatansu suka zama ƙeƙasassu a bushe, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza kalmomin at-taura daga gurinsa, canza ma'anar ko su ɗauke lafazin su ɗora wani, ko su canza ma'anar ko wani, ko su goge shi ma gaba ɗaya. Wa nasu hazzan mimma zukiru bihi, suka manta wani kaso daga cikin abin da aka tunatar da su shi. To kaga wannan dalilai da suke nuna cewa attauran nan da take hannunsu yanzu sun caccanza ta, ba ita ce attaurar da aka saukarwa Annabi Musa ba, saboda isnadinta ya yanke, sannan kuma tana kunshe da kistoshi da yawa da ibarori masu yawa wanda suke akwai tanakudi a cikinsu, wanda ba za ka karanta ba ka ce wannan magana ce wadda Allah ya saukar da ita daga sama. Idan ka karanta attaura kaga wasu kalmomi da suke ciki da wasu kistoshi da wani soki burutsu da yake ciki, to ka san wannan ba daga sama wannan magana ta sauko ba. Kana karantawa ka san wannan ibara ba saukakkiya bace daga sama. Yana daga cikin kalmomin da suka shigar saboda wasu manufofinsu. To haka al'amari yake game da ita Injila. Wannan Injila ɗin da a Kiristoci suke karantawa, masu bin addinin Almasihu suke karantawa a yau, ba ita ce injilar da aka saukar wa Annabi Isa ba. Domin wannan littattafai da suke riƙe a yanzu suna ce musu Injila, wasu wallafe-wallafe ne da aka wallafa su bayan wucewar Annabi Isa, sannan aka danganta su zuwa ga hawariyawa, wanda su ne almajiran Annabi Isa. Su suka zauna suka rubuta, kuma sai suka danganta wannan rubuce-rubucen zuwa ga hawariyawa. Amma Injila da Allah ya saukar wa Annabi Isa, wadda Allah subhanahu wataala ya sifata ta da cewa shiriya ce ga mutane, to ba wannan injilar ba ce ba. Injilar da Allah ya saukar wa Yahudawa, wadda ya saukar wa a taurar da Allah ya saukar wa Yahudawa da injilar da Allah ya saukar wa Nasara, sun caccanza su, sun canza su. Don haka yanzu ba za su zama shiriya a gare mu mu ɗauke su mu ce za mu yi aiki da su. Ko da injila ta asalin ma da attaura ta asalin aka kawo wadda ba a canza ba, to zuwan Alkur'ani ya shafe hukuncinsu. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce min qablu, Allah ya saukar da attaura da injila min qablu, kafin saukar Alkur'ani, a matsayin hudan linnasi, shiriya ga mutane, shiriyan su zuwa ga mutane, duka wannan min qablu ne, kafin saukar Alkur'ani. Wa anzala al-furqan, sannan ya saukar da al-furqan, wanda shine abin da yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Al-furqan shine kullu ma farraqa bihi bayna al-haqqi wal batil, shine dukkan abin da ya rabe da shi tsakanin ƙarya da gaskiya, ko furriqa bihi bayna al-haqqi wal batil, duk abin da aka rabe tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, aka rabe tsakanin halal da haram da shi, to ana ce masa al-furqan, domin masdar ne na farraqa yufarriqu farqan wa furqanan, wanda kalima ce mai faɗi, tana kunshe da dukkan abin da zai rabe tsakanin daidai da ba daidai ba ta kowace fuska. Shi yasa da malamai suka zo suka yi saɓani akan alfurqan a nan, me ake nufi da alfurqan a nan? Da yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da alfurqan shine alkutubus samawiyya, littattafan da aka saukar da su daga sama, allati sabaqa dhikruha, wanda ambatan su ya gabata a baya, wanda su ne at-taura da injila da alqur'ani. Kenan wa anzala al-furqan ana nufin ya saukar da shi alqur'anin da at-taura da injila. Ay anzala bi hadhihi al-kutub ma yufarriqu bihi bayna al-haqqi wal batil, ma'ana ya saukar a cikin wa'annan littattafan alqur'ani Da Attaura da Injila, wanda bayanin su ya gabata a baya. To Allah ya saukar a cikinsu abubuwan da suke rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. A cikinsu Allah ya saukar da dokoki da hujjoji da suke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, suke rabewa tsakanin shiriya da ɓata, suke rabewa tsakanin alkhairi da sharri. To da wannan abin da suka sauka da shi da yake rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, sai zama ba wani mutum ɗaya da yake da uzuri da zai yi jayayya da su. Ba wani ɗaya da za a yi wa uzuri idan ya ce bai yadda da Ƙur'ani ba, idan ya ce bai yadda da Attaura ba, idan ya ce bai yadda da Injila ba, ya yi jayayya da su, to ba za a yi masa uzuri ba, domin sun sauka suna ɗauke da duk abin da zai iya rabe maka tsakanin ƙarya da gaskiya. Sun sauka ɗauke da abin da zai rabe tsakanin daidai da ba daidai ba, tsakanin shari'a da ɓata, tsakanin alkhairi da sharri. Kenan yanzu ba wani da yake da uzuri da zai zo ci shi bai yadda da Qur'ani ba ko bai yadda da wa'annan littattafan ba. Suka ce amma sai aka maimaita ambaton su da wata sifa keɓantacciya, aka kira su da suna Alfurqan, aka ambace su da wata sifar da ba ambace ta a baya ba. Wannan ala tariqil atfi bi takriri lafzil inzal. Sannan aka yi amfani ta hanyar adafi ta, wato aka yi amfani da adafi ta hanyar maimaita lafazin al-inzal. Aka ce wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi, kuma wa anzala al-furqan. Da aka tashi yin adafin sai aka sake maimaita kalmar wa anzala. Suka ce wannan tanzilan ne litaghayur al-wasfi manzilat at-taghayur az-zati. Yace an sauke canji na sifa a matsayin canji na zati, shi ne aka yi wannan na tanzilan litaghayur al-wasfi manzilat at-taghayur az-zati. An sauke, an yi wannan ne saboda a sauke canji da aka samu na sifa a matsayin canji na zati. An kawo shi furqan a matsayin sifar su ce, amma kuma ana nufin asalin su, zatin su. Da haka suka ce dai abinda ake nufi da alfurqan su ne littattafan da aka ambata, Qur'ani da Attaura da Injila. Alfurqan din shine ma'ana suna kunshe da abin da yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda zai katse ma dukkan wanda suka abin nan suka sauka a kansa hanzari, ya zama bai da wani hanzari a gaban Allah. Magana ta biyu da malamai suka yi, suka ce abin da ake nufi da alfurqan shine alqur'ani. Wa anzala alfurqan ma'ana kuma Allah ya saukar da alqur'ani. Sai ya zama an maimaita ambaton alqur'ani ba da zikrihi bismil jinsi, bayan an ambace shi da ismul jins a baya, bayan an ce a can baya Allah subhanahu wataala ya ce nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi, an kira shi da suna alkitab. Sannan kuma aka sake cewa wa anzala alfurqan, aka maimaita ambatonsa cewa kuma Allah ya saukar da alfurqan shine alqur'ani. Ci an maimaita ambatonsa ta'ziman li sha'nihi wa raf'an li makanihi, dan a girmama sha'aninsa, a ɗaukaka matsayinsa, wa madhan lahu bi kaunihi fariqan bainal haqqi wal batil, dan kuma a yabe shi a kasancewarsa mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, domin kuma a ishara zuwa ga dangantaka da yake da ita cikakkiya, ko dangantaka da ake da ita cikakkiya tsakankanin shari'o'in Ubangiji gaba ɗaya. Ma'ana Alkur'ani ya zo don ya cikanke shari'o'in da suka gabata, wanda hu kamalu shara'i kulliha, ya zo ne da kamala ta shari'o'i gaba ɗayansu, shi yasa aka sake maimaita ambatonsa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, almuradu bihi jinsul kutubus samawiyya, jinsul kutubus samawiyya. Abinda ake nufi da alquran alfurqan shine jinsin dukkan littattafan da suka sauka daga sama, ba Attaura da Injila da Alqur'ani kadai ba kamar da wasu suka faɗa, kuma ba Alqur'anin kadai ake nufi da alfurqan ba, ana nufin duk wani littafi da ya sauka daga sama, to kalmar alfurqan ta kunshe shi. Wa anzala alfurqan ana nufin duk littattafan da Allah ya saukar daga sama, allati anzalaha Allah ta'ala ala rusulihi li hidayatin nasi wa sa'adati, wanda Allah ya saukar da su ga manzanninsa domin su zamo shiriya ga mutane, su zamo sa'ada ga mutane. Amma sai aka yi ta'abirin su da alfurqan, suka ce domin ya ƙunshi wannan, domin wannan sifar ta ƙunshi wanda aka ambata da wanda ba ambata ba. Wa anzala alfurqan kenan zai ƙunshi wanda aka ambata. Wanne ne aka ambata? Alqur'ani da Attaura da Injila za su shiga ciki, sannan kuma zai ƙunshi sauran wanda ba a ma ambata ba. Ala tariqi tatmimi bit ta'mim, aka yi amfani da hanyar wato cikankewa da kalmar da za ta game gaba ɗaya. Isri taksisi mashahiri ha dhikr, bayan an ambaci mafi shaharar littattafai Da ambato, an gaba wato an gabaci, an keɓanci mafi shahara daga cikinsu da ambato. Su wane ne mafi shahara? Su ne Alƙur'ani da Attaura da Injila. Bayan an keɓance su da ambato, kuma sai aka zo da lafazin da zai game su gaba ɗaya. Mai littafin Alkashaf Zamakhshari ya ambaci wa'annan maganganu gaba ɗayansu, har ma yake cewa: fa in qulta mal murad bil furqan, da zaka tambaye ni me ake nufi da furqan a nan, al furqan a nan, ya ce qultu, zan ce jinsul kutubis samawiyya, jinsin littattafan da Allah ya saukar daga sama gaba ɗaya. Ce li'anna kullaha furqanun, domin dukkaninsu furqan ne, yufarriqu bainal haqqi wal batil, suna rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Min kutubihi, daga littattafansa gaba ɗaya da ya saukar, aw min hazihi kutub, ko kuma wa'annan littattafai da aka ambaci sunayensu, aw arada alkitab rabi, ko kuma Allah yana nufin littafi na huɗu, wa huwa zabur, wanda shine littafin Zabura, shine al-furqan, kamar yadda shi Zamakhshari yake cewa. Aw karrara zikra al-qur'an bima huwa na'tun lahu, ko kuma an sake maimaita ambatan Alqur'ani ne da abin da zai zama sifa gare shi, min kaunihi fariqan bainal haqq wal batil, daga kasancewarsa mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kenan wa'annan maganganu gaba ɗaya da malamai suka yi, Zamakhshari ya dunkule su a cikin wannan magana. Amma shi Alfakhrur Razi yake cewa shi bai yarda da wa'annan maganganun duka ba. Bayan ya kawo su, ya ce amma bai yarda da su ba. Yace shi abin da yake zababbe a wajensa, annal murada min haza al-furqan al-mu'jizat, abin da ake nufi da al-furqan mu'jizoji da Allah ya ba wa annabawa, allati qaranaha Allah ta'ala bi inzali hadhihi al-kutub, wanda Allah ya hada su da saukar da wa'annan littattafai. Kenan al-furqan ana nufin mu'jizoji. Yace wa zalika li'annahu lamma ataw bi hadhihi al-kutub, ya ce saboda lokacin da annabawa suka zo da wa'annan littattafan, wadda'u annaha kutubun nazila alaihim, suka yi da'awar cewa wa'annan littattafai Allah ne ya saukar musu da shi min indillah, suka yi da'awar cewa wa'annan littattafan saukakki ne akan su daga Allah, tunda ka zo da littafi ka ce Allah ya aiko ka. To da suka yi wannan da'awar, iftaqaru fi isbati hadhihi da'wa ila dalil, to sai suka buƙatu zuwa ga samun dalili da za su tabbatar da wannan da'awar. Me ya hujjar ku cewa wannan littafin da ka zo da shi Allah ne ya aiko ka? Hatta yahsul al-farqu baina da'awahum wa baina da'awal kadhibin. To suna buƙatuwa zuwa ga hujja domin a samu bambancewa tsakanin da'awarsu da da'awar maƙaryata. Falamma azhara Allahu ala wafqi da'awahum tilka al-mu'jizat, ya ce a yayin da Allah ya saukar, falamma azhara Allahu ala wafqi da'awahum tilka al-mu'jizat, a lokacin da Allah ya saukar da wa'annan mu'jizojin suka dace da da'awarsu, ya ce hasalat al-mufaraqa baina da'awar sadiq wa baina da'awar kadhib. To daga nan sai aka samu mai bambancewa tsakanin da'awa ta ƙarya da da'awa ta gaskiya. Ashe mu'jiza ita ce al-furqan a wajen Fakhruddin Razi. Mu'jiza ita ce al-furqan, domin da annabawan suka zo da littattafai, Annabi Musa ya zo da Attaura, ya ce Allah ne ya aiko ni da ita. Annabi Isa ya zo da Injila, ya ce Allah ne ya aiko ni. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da Alqur'ani. Annabi Dawud ya zo da Zabura. Sauran annabawa kowa ya zo da littafin, sai ce Allah ne ya aiko. To me hujjarka? To sai Allah ya haɗa shi da mu'jiza gagara koyo, yayi abin da ba za a iya kwaikwayonsa ba. Idan ya ce to ku yi, suka kasa, kun kasa ko? Eh, to yanzu ku yarda cewa Allah ne ya aiko ni. Eh, mun yarda, mun yarda. Yanzu kun gane bambanci tsakanin da'awata da waccan da'awa ta ƙarya ko? Eh. To me ya kawo wannan rabewar? Me yasa aka gane? Mu'jiza ita ce ta sa aka gane. Da haka shi yake ganin cewa alfurqan a nan ana nufin me? Ana nufin mu'jiza. Yace falamma zakara Allahu annahu anzala alkitaba bil haqq, da Allah ya ba da labari cewa ya saukar da littafi da gaskiya, littattafai da gaskiya, ko ya saukar da Alqur'ani da gaskiya, wa annahu anzala at-taurata wal injil, ya ce ya saukar da at-taura da Injila min qablu dhalik, min qabli, kafin a saukar da wato kafin ya saukar da Alqur'ani ya saukar da at-taura da Injila. Bayyana annahu ta'ala anzala ma'ahuma ma huwa al-furqan, ma huwa al-furqanul haqq. To sai Allah ya bayyana cewa tare da wa'annan littattafan ya saukar abin da zai zamo, ya saukar da abin da zai zamo mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wa huwa al-mu'jizat al-bahira al-qahira, wanda su ne mu'jizoji masu rinjayarwa, masu rinjayar da ko masu rinjayar abokin husuma, alladhi yadullu ala sihhatiha, wanda suke nuni zuwa ga ingancin wa'annan littattafai. To amma duk da haka malamai jumhur sun tafi akan abin da ake nufi da al-furqan shine jinsul kutubus samawiyya, Jinsin littattafan da Allah ya saukar daga sama, li'annaha jami'aha fariqatun bainal haqqi wal batil, domin dukkaninsu suna rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai zama Alqur'ani shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan ma'anar da sauran littattafai wanda Allah ya saukar daga sama. A nan za mu fahimci cewa ashe a duk lokacin da mutum ya zamo ya samu ilimi da zai iya rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, to a lokacin ne zai fi kowa shiryuwa da wa'innan littattafai da Allah ya saukar daga sama. A duk lokacin da mutum zai iya bambancewa ya gane wannan gaskiya ce, wannan ƙarya ce, zai iya bambanta tsakanin abubuwa, tsakanin daidai da ba daidai ba, to duk wanda Allah ya bashi wannan ilimin, to shi ne wanda zai iya yin aiki da zai iya aiki da wannan littattafai, ya samu shiriya daga wa'annan littattafai. Alal misali, idan mutum ya kasance zai iya rabewa tsakanin shirka karama da shirka babba, kana da ilimin da zaka iya rabewa tsakanin annifaqul i'tiqadi da kuma annifaqul amali, kana da ilimin da zaka iya bambancewa tsakanin al-kufrul akbar da al-kufrul asghar, kana da ilimin da zaka iya tantancewa tsakanin al-halal wal haram, kana da ilimin da zaka iya bambancewa tsakanin as-sunna wal bid'a. To da gwargwadon yadda ka samu wannan alfurqan din, to da gwargwadon yadda zaka fi samun shiriya daga wa'annan littattafai da Allah ya saukar daga sama. Don haka malamai suka yi ta wallafa littattafai da za su bambamta maka tsakanin wa'annan abubuwa. Sai ka ga an yi littafi kawai don a tantance maka tsakanin halal da haram, don a bambamta maka tsakanin sunna da bid'a, don a bambamta maka tsakanin shirka da tauhidi, don a bambamta maka tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin kaza da kaza. Aka yi ta wallafa littattafai domin ta hanyar wannan bambantawar ne za ka iya shiryuwa zuwa ga waɗannan littattafai. Matuƙar ba ka iya bambanta tsakanin sunna da bid'a, kana ganin bid'a ka ce eh hasana ce, to an samu jarrabawa. In dai har ba ka iya bambanta tsakanin abu su cakule maka. Shi yasa Ibn Mas'ud yake cewa kaifa, abin Ibn Mas'ud yake cewa kaifa takun, yake cewa wani almajirinsa, idza jaa linnasi zamanu yuqalu lis-sunnati bid'a wa lil bid'ati sunnah. Yace ya za ka yi idan wani zamani ya zo wa mutane wanda ake cewa sunna bid'a, bid'a sunna? Idan aka ga bid'a ita ake ɗauka a matsayin sunna, sunna ita ake ɗauka a matsayin bid'a. Al'amari ya cakula wa mutane, ya cakule wa mutane, ba sa iya tantance tsakanin sunna da bid'a. To an shiga rudani kuma an shiga halin ha'ulai. Ba abin da zai fitar da mutane daga wannan rudanin sai karatu. Karatun da mutum zai iya bambance tsakanin wani abubuwa da muka ambata, ka gane shirka babba, ka gane shirka karama, ka gane babban kafirci, ka gane ƙaramin kafirci, alkufrul asghar, alkufru wanda ake kira kufrun duna kufur, ka gane tsakanin nifaqul i'tiqadi da nifaqul amali, ka gane tsakanin halal da haram, ka gane tsakanin kaba'ir, ka bambamce tsakanin kaba'ir da sagha'ir, ka bambance tsakanin sunna da bid'a, ka bambance tsakanin farilla da sunna da mustahabbi da sharuɗa, mai sharuɗa, mai shurut, sharuɗan sallah ko sharuɗan duk wata ibada mai sharaɗi. Ka gane mai rukuni, mai farillai, mai sunnoni, mai mustahabbai. Sai ta hanyar gane irin waɗannan alfurqan ɗin ne zaka iya shiryuwa zuwa ga gaskiya. Allah ya shirye da mu zuwa ga gaskiya. Da haka Allah ta'ala ya ce min qablu hudan linnasi. Allah ya saukar da wannan littattafai min qablu, kafin zuwan Alqur'ani, a matsayin shirya ga mutane. Wa anzala alfurqan, sannan ya saukar da abin da yake rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, bi ayatin lahi, lalle waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai tsanani. Wannan isti'nafun ne bayani mumahhadun ilaihi bi qawlihi nazzala alayka alkitaba bil haqq. Da ka ci gaban bayani ne wanda aka yi masa shimfiɗa kafin a kawo shi da faɗin Allah ta'ala nazzala alayka alkitaba bil haqqi. Me yasa? Saboda ita rai ta mai sauraro za ta yi ta hankoro, za ta yi ta linƙaya zuwa ga sanin wai meye aƙibar waɗanda suka yi inkarin waɗannan littattafan da aka saukar da waɗannan littattafan, waɗanda suka ƙaryata su, to menene makomarsu? Za su yi ta tunanin wannan. To sai Allah ya ce innal ladzina kafaru bi ayatillah. To nan za a faɗi sakamakon wanda suka ƙaryanta waɗannan littattafai, domin littattafan da suka sauka an samu wanda suka yi imani da su, an samu wanda suka ƙaryata su.
To wanda suka karyata su, meye makomar su? To sai Allah ya fara da bayanin makomarsu. A cikin bayanin makomarsu ne to za mu fahimci makomar waɗanda suka yi imani da su. In waɗanda suka yi imani suka kafirce musu suna da azaba mai tsanani, to wanda suka yi imani da su fa suna da rahama, suna da ni'ima. Ko ba a ambace su ba, kai za ka iya fahimto meye makomarsu, meye sakamakonsu, ko ba a ambace su ba. Shi yasa kalmar allazina kafaru bi ayatillah ta ƙunshi mushrikai na Larabawa, ta ƙunshi Yahudawa, ta ƙunshi Nasara, ta kunshe su gaba ɗaya. Duka wannan a martaba guda ɗaya, kalmar innal ladhina kafaru ta kunshe su gaba ɗaya, domin dukkanin su ishtaraku fil kufri bil Qur'an, dukkanin su sun yi tarayya wajen kafircewa Alqur'ani, wanda shine ake nufi da ayatullahi ana. Domin wato Alqur'ani shine alkitabul wahid alladhi yasihhu an yusafa bi annahu ayatun min ayatillah, shine littafi ɗaya ɗaya wanda yake inganta a sifata shi da cewa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Domin Alqur'ani mu'jiza ne, yana kunshe da ayatul kauniya, yana kunshe da ayatul shar'iyya, sannan yana kunshe da bayani, shi kansa mu'jiza ne, sannan kuma yana kunshe da mu'jizoji. Da aka kalmar al-ayat jam'u aya ne, ita ce al'alamatu dalla ala wujudillah, alamar da take nuni zuwa ga samuwar Allah, wa ala kamalihi zati, alamar da take nuni zuwa ga kamalar Ubangiji ta zati, wa ala kamalihi fi'ili, alamar da take nuni zuwa ga kamalar Ubangiji ta aiki. Da haka daga cikin al'ayat akwai ash-shar'iyya, akwai al-kauniyya, akwai ayatun shar'iyya, ayoyi na shari'a, akwai ayatul kauniyya, ayoyi da zaka gansu da ido wanda Allah subhanahu wata'ala yake kaddarawa. Daga cikin al'ayatul kauniyya hadda mu'jiza tana ciki. Mu'jiza aya ce, amma tana ƙarƙashin al'ayatul alkauniyya. Kasancewar wa'annan abubuwan dukkanin su aya ce, saboda ba wani wanda ya isa ya aikata aiki irin na Allah. Al'ayatul kauniyya, abubuwa da Allah yake samar da su kaunan, na abin da ya shafi kashewa, rayawa, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, arziktawa, talautawa, ba wanda isa yi irin wannan aikin na Allah. Ko akwai shi? Babu. Kina ya zama aya da take nuni zuwa ga samuwar Allah, domin shi kadai yake iya yi. Tunda ko shi kadai yake iya yi, mun nuna cewa a wannan aikin nashi yana nuni zuwa ga samuwarsa. Sannan kuma aya ce saboda abin da Allah yake shar'anta wa bayinsa, ba wanda yake iya zuwa. Ayatullahi shar'iyya, abubuwa da Allah yake shar'anta wa bayinsa, ba wanda isa ya zo da irin wa'annan ayoyin su ƙunshi shiriya ga halitta, su ƙunshi zama maslaha, su zamto maslaha ga halitta, kamar yadda ayoyin Allah suke zama shiriya ga halitta, kamar yadda ayoyin Allah suke zama maslaha ga halitta. A ce ga wani shi ma ya kirkiro wata shari'a, wani kundin tsarin gudanar da rayuwa wanda zai bayar da maslaha irin yadda shari'ar Allah take bayarwa, babu wannan. An gane ko? Ba wanda ya sai samar da wannan. Sannan abubuwa da Allah ya samar na mu'jiza a hannun annabawa, ba wani wanda ya isa ya samar da irin wannan mu'jizar. Shi yasa annabawa sun kara da wanda suka kafirce musu da waɗannan mu'jizojin, kuma suka kasa yin abin da wato su annabawan suka yi. Annabi Musa ya kara da masihirta, ƙarshe suka yi sajada, suka yi saranda, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Haruna wa Musa. Dan haka wa'annan abubuwa dukkanin su ayoyi ne, domin abubuwa ne da ba wanda zai iya yin su sai Allah. Sai da su al'ayatul kauniyya, mutane da yawa suna hankaltar su, domin abubuwa ne mahsusa, mashhuda, ma'qula. Ayatul kauniyya abubuwa ne da kake gani, kake jin su, kake ganin su da idanka. Shi yasa hatta kafiran Quraisha ba su ƙaryata ayatul kauniyya ba. Kun gane ko? In ka ce wa ya halicci sammai da kasai, za su ce Allah ne. Amma su al'ayatu shar'iyya an yi inkarin su, domin al'ayatu shar'iyya a cikin su ne ibtila'i yake, a cikin su ne jarrabawa take. Ayoyi na shari'a a cikin su ne, domin a cikin su ne akwai i bari, i kaza, bari kaza. Shi yasa aka samu da yawa sun yi inkarin ayatu shar'iyya. Dama an saukar da su ne a matsayin bala'i, a matsayin ibtila'i, a matsayin jarrabawa. Wa zai yi aiki da abin da aka ce yayi, wa zai hannu daga abin da aka hane shi, kuma wa zai yi akasin wannan. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina kafaru bi ayatillah, lalle wa'annan da suka kafirci game da ayoyin Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Azaba mai tsanani. Me azaba? Shi da al'ilam, raɗaɗi, wanda azabar takan sassaɓa da sassaɓawar wanda ya samar da azabar. Idan yaro ƙarami ya hawa maka mari, marin sa ba zai zama ɗaya da marin ƙato ba. An gane? Zafin ba ɗaya ba ne.
Kun gane? Yaro ƙarami in ya mare ka, jariri ya galle ka da mari, to za ka samu ƙato irin wannan 'yan kokowan nan sai galla maka mari, wannan ya fi zafi. Eh, marin ɗan kokowa ya fi zafi. An gane? To idan azaba ta Allah ce, da ita da ta ɗan adam, wacce ta fi raɗaɗi? Azabar Allah ta fi raɗaɗi. An gane? Kenan azabar Allah ba za ka kwatanta da azabar halitta ba. Wannan gabar muna da bayani a kanta, lahum azabun shadid, kuma lokaci ya cika. Haka sai mu yi haƙuri da abin da ya sawwaka, idan muka zo sai mu tashi kanta. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.